Malam Babba an haife shi a nan Kano, domin a Kano aka haifi Malam Babba. Babansa ma Malam Khidru shi ma an haife shi a Kano, amma an yi zaman Katsina. Kuma zaman ya zamanto tun da Malam Musa Mai Risala ya yi hijira kafin Ɗan Fodiyo, kafin yayyo hijira daga Katsina ya dawo Kano, har ma Shehu ya koma bayan, wato ya komo Kano da zama. Waliyi ne mai humuli, gashi yana da almajirai da yawa da kuma mutane masu neman fa'idantuwa da shi, amma kullum shi bai yarda da kansa wani ba ne, kullum yana ɓoye kansa. Don haka da jama'a suka yi yawa ana ta nemansa da sauransu, sai ya tashi daga ainihin wato Katsina ya dawo Kano. Wannan bayan dawowarsa Kano ya kuma koma Katsina. Bayan nan an gama yin jihadi na Ɗan Fodiyo an komai, sannan ya koma Katsina. Kuma a Katsinan da ya koma, sai kuma dai kaddara ta Allah ta kaddara dai ya dawo Kano a ɓoye. Don ko a lokacin da babansu ya wafati, shine babban ɗa, babban jikan masani Abdul, amma saboda tawaru'u da kuma wato ɓoye kai, bai yarda da cewar shi ya zama shine halifa ba. Sai ya zaɓi ɗaya daga cikin ƙannansa, wani ƙarami na ƙasa, Muhammad, sai ya umarce shi da cewa ya zama ya riƙe halifanci, domin ya ce shi yana da uzurori, yana yawan tafiye-tafiye, kuma ga shi da ya dai kaucewa shugabanci, ya ƙarfafi 'yan uwansa suka riƙe gida, kuma komai na albarka ya ci gaba, ba abin da ya tsaya. Suka kewaye ƙasar nan da wasu ƙasashe ma maƙotan Najeriya da ilimai da tura malamai da limamai da alƙalai, duk daga cikin wannan salsala tasu ta malamai da kuma almajirai. Saboda haka shi Malam Musa Mai Risala sai ya yi hijira ya dawo Kano da zama. Da ya dawo Kano sai ya samu guri ya zauna a daji waje ɗaya a bayan Goron Dutse, a nan ya zauna. Wannan a lokacin Sarkin Katsina sai ya nemi lalle sai ya dawo da shi ya koma garinsa. Waliyi irin wannan ma sake shi ya bar gari? To sannan neman ya komo ɗin ne, sai Sarkin Kano na lokacin sai ya ji labari ashe ma akwai wani bako mai albarka, waliyi, har ma mai Sarkin Katsina yana nema, sai ya shiga nemansa. Da ya same shi a nan Goron Dutse can bayan nan, to shi ne sai ya ce ai yana so ya zauna tare da shi a nan. A nan ne dai ko kafin ma ya sadu gamuwa da shi ya samu imtihanoni da yawa sarkin. Da ƙyar dai Allah Ta'ala ya kaddara suka samu haɗuwa, kuma ya nemi cewar ya zauna, kuma bai yarda da cewa zai zauna ba, ko wajen da sarki ya bashi ya zauna bai yarda da wannan ba duka, sai dai ya tsaya cewa yana biye da sha'anin hadara, abin da aka nuna masa. Allah kuma ya nuna masa cewa eh, ya zauna ɗin kuma da izini. Saboda haka sai ya yarda da zaman Kano, kuma muhallin da Sarkin Kano ya bashi kuma wato ainihin karɓa ya zauna a ciki. Saboda haka wannan waje shine Kabara, Kabara Jar Ƙasa, nan lungun nan bayan gidan Shehu Nasiru Kabara, nan ne gidan, yana nan har yanzu da irin yan uwa kuma suna nan a wajen da sauransu. Mafi yawa dai dattijai da su ƙare, amma dai har yau dai wajen yana nan. To a wannan lokon Jar Ƙasa Kabara, a wannan gidan na Malam Musa Mai Risala, inda shi ma Shehu Malam Abubakar nan ya zauna a nan gurin dai kafin ya dawo kuma lungu na inda ya dawo ya da zama. To a nan lungun nan aka haifi shi ma Shehu Malam Ƙarami a wannan gidan, kuma a wannan gidan ne aka haifi babansa ma Shehu Malam Hidru. Amma alaƙar Katsina da can gidan, ana zuwa nan, nan akwai kamar fada ce, akwai zaure a can, nan ma akwai, nan akwai halifanci a can. Haka suka yi ta yi, aka yi ta kula da abu. Duk manyan da suka zama halifofi a lokacin suna kulawa da nan da can, da nan da can.
Haka Malam Hidiru ma ya ta kai kawo, yana can bayan rasuwar babansa, yana can Katsina, yana nan can Masanawa, yana nan Kabara, yana can haka kuma haka har Allah Ta'ala ya kaddara wafatinsa ma ya zamanto a Katsina, kabarinsa ma yana can. Amma su Shehu Malam Musa Mai Risala da ya yo hijira daga Katsina da ɗansa halifarsa babba, shine kakan Malam Babba na farko, Shehu Malam Abubakar, su duk a nan Kano suka ƙarasa rayuwa, tare da cewa mutane ne masu siyaha, akwai tafiyoyi a je nan, a je nan, a je nan, na dai yaɗa addinin Musulunci. To amma dukkaninsu Allah ya kaddara musu wafati, suna nan kaburburansu suna nan Kano, muna sannan muna ziyartar su, suna nan a kwance cikin rahamar Allah. To wannan shine. Malam Babba dai an haife shi a hijira ta ma'aiki 1304, 1304. Kuma Malam Babba ya yi wafati a 1979, 1 ga watan 1 1979, wanda kuma haihuwarsa ta kama a wata na hijiriya Muhammadiyya. An haifi Malam Babba 2 ga watan Safar, ranar Litinin, ƙarfe 1 na rana, kuma 2 ga watan Safar, Litinin, ƙarfe 1 na rana daidai cif, agogo na bugawa ruhinsa yana fita, sannan ya yi wafati. Jimla za ka gan kai jimla zai ba mu Malam Babba ya rayu shekara 92 daidai. Kamar yadda yake gaya mana, haka za a yi, haka za a yi, ka samu kashifai. To wannan haka ne. Ɗan abu ni ɗan auta ne, ɗan ƙarami ne, da yayye na ka samu bayanin zai fi haka, amma wani bayanin sai ni.